Mun taru a yau ne dukkanin proprietors ɗin makarantun da ke jihar Katsina ne, representation, wakilcin su daga kowane sassa na ƙananan hukumomin jihar Katsina. Mun haɗu ne don mu sake ɗaukan matsaya, mu tattauna kan sabon daftarin gudanar da makarantu masu zaman kansu da na al'umma da gwamnatin jihar Katsina ta gabatar, kuma suka aminta, hukumar zartarwa ta jihar Katsina ta aminta da shi. To, key area, muna da ɓangarori guda biyar da shi ne dame mu. Ba mun ce duka document ɗin, duka shi daftarin ba mu goyon bayan shi ba, amma muna da wurare korafi a wuri guda biyar. Na farko cewa shine makarantunmu masu license, gwamnati ta ba mu license tun daga gwamnatin Janar Abdullahi Sarki Mukhtar, gwamnan farko na jihar Katsina, har zuwa Right Honorable Aminu Masari, har zuwa ita kanta wannan gwamnatin ta mai girma Malam Dikko Umar Radda. To ka zo ka ce ka soke license, ba laifi ba tuhuma. Ka soke license da aka ba da, sai da aka bi muka sai form, aka mana inspection, aka ba mu license. Yanzu an ce an soke shi kawai haka na rana tsaka. Aka ce sai mun sake sayan form 50,000. Shi wancan an soke shi kuma bai da ranar da zai kare, bai da expiry date. Sai mun sake biyan rijista na gudanar da makarantunmu 250,000 ko 175,000 ko 100,000. Sannan kuma sai mun sake biyan wani kuɗi na upgrade 250,000. Sai sun muna bayanin ko menene upgrade. Sannan sai na uku, za mu dinga ba da kashi 3 na kuɗin kowane ɗalibi. Da baba ka hidda kuɗin makaranta, to ka san cikin kuɗin ka sai an cire kashi 3 mun ba gwamnati direct kafin mu biya albashi. Sannan a karo abu na huɗu, duk shekara 5 sai mun sake koma wannan hanyoyin duk da muka ba mu sake sayan fom. Duk shekara 5 license ɗinka ya lalace, to ɗanka yana makaranta da ba ta da lasi, haramtacciyar makaranta. Saboda an soke maka lasi in wani bai a doka, a haramtaccen wuri kake, so sai ka sai fom, ka sake wannan rijista ɗin. Sannan kuma duk da wannan, mu kuma ba mu da hurumin mu ƙara naira ko ɗaya ga kuɗin makaranta, ko da iyaye sun aminta da haka. To a wannan ba mu sanya za mu iya ba da ilimi mai inganci ba. Shin da gwamnati ta yi duk abin da ya kamata a makarantu, da za a samu makarantu masu zaman kansu? Mu gibi muka gani, sai muka zo mu cike don mu taimaki yaran jihar Katsina, mu taimaki al'umma, mu taimaki gwamnati. Muka ba da aikin yi, muka ba da ilimi, muka ba da tarbiyya, muka ba da haraji, muka ɗauki aiki. Kuma duk ƙarshe in ba a gode maka ba daga inda gwamnati ne ta kasa, in ba a ce maka Allah saka da alkhairi ba, Allah san barka, to kuma ba a ce Allah wadare ba. Duk da haka daftarin ba a tuntuɓe mu ba, sai dai kawai muka ga an riga an gama shi. Aka kira mu taro a cikin watan 6, watan Juni kenan. Muka je a nan wurin taron ne muka ɗan ƙorafin mu da girmamawa. A nan mai girma kwamishinan ilimi Hajiya Zainab Musa Musawa ta ce ta ba mu sati 3 mu je mu kawo ƙorafe-ƙorafen mu, gwamnati ta duba, yi za ta ɗan sassauta inda ya kamata ta sassauta. Mun ɗauka da gaske ne. Muka je muka haɗa kwamiti da lauyoyi da daga cikinmu, muka hana kanmu bacci, muka yi ta turanci, muka zo muka kawo daftari a mai da martaninmu ga wannan abun, an soshin inda muke ganin muna son kuma da roƙo, ga kwafi na shaida. Muka je muka kai hukumar ilimi, muka kai gidan gwamnati a ofis ɗin chief of staff, muka kai ofis ɗin PPS dan a ba mai girma gwamna, muka tai majalisa muka ba speaker, ofis ɗin speaker, muka ba ofis ɗin committee chairman na ilimi na majalisa, muka kai wani kwafi a sauran wurare. Mun ɗauka ai za a saurara tunda dama aka bamu. To daga cikin ƙorafe-ƙorafen da muka ce da Allah a duba, ko ƙwara ɗaya ba a kula da shi ba. Asali ma sai aka ɗauko wancan tsohon daftarin aka kai wa State Executive Council, hukumar gudanar zartarwa ta jiha, majalisar zartarwa ta jiha ta ba da umarnin an aminta da wannan daftarin. Wancan tsohon ba a gaya mana ba. Kuma mu ɗinnan masu karantarwa ne, mun san tsarin mulki. In ka ba da takarda sai an dawo maka da ita, ko da a ce decline, ba a yadda ba, an kora, shirme ne, ba a ba mu ansa ba. Duk da haka nan sai muka kawai ana cikin hutu, kafin a dawo duk iyaye sun gama yin uniform a private school, sai aka ce duk an soke lasisi, ba mu da lasisi. Sai mun zo mun sai wa'annan abubuwan da na faɗi a baya, form, register da menene. Kuma an ba mu kwana 29 kawai, saboda daga da muka dawo 1 ga wata yau zuwa 30 ga wata, mai girma Her Majesty, Allah ya taimake ta, sai ta ce in ba mu biya ba cikin kwanan nan da 30 ga wata za a kulle makarantunmu. Sai mun biya wa'annan kuɗin dole a nan da cikin kwana 29. To wannan yasa sai muka tuntuɓi ƙungiyarmu a gaba da mu a matakin shiya na Arewa maso yamma da kuma ƙasa. Suka sake tuntuɓa masu ruwa da tsaki a gwamnatance, suka gaya mana cewa an ba su dama mu sake rubuta wuraren da muke ganin muna son a ɗan tausaya mana. Muka sake rubuta, muka je muka kai ga kwafi ɗin shaida kaiwa, muka je muka kai a hukumar ilimi, muka kai a gidan gwamnati, muka kai a majalisa. Mun ɗauka tun da yanzu na gaba da mu, in mu ba kowa ba ne bai da take mana tsawa, mu ba kowa ba ne ba, ba komi ba ne ba. Ta ce mun rena gwamnati, kuma gwamnati ba mu lasi. Mun rena gwamnati, ana zuwa ana duba makarantunmu. Mun rena gwamnati, in ba a ce mana mu buɗe ba, ba mu taɓa buɗe ana hutu ba. Lokacin da aka ce buɗe muke buɗe, rihe mu rihe, tashi mu tashi, zauna mu zauna. Amma ta ce mu mun rena gwamnati. To na gaba da mu sun yi magana, amma mun kai 26 ga watan August ɗin da ya gabata. Muna ɗauka to muna ce ma mambobinmu a ɗan yi haƙuri, gwamnatin mai saurara ce, ai mai ilimi ne, digiri na gaba da masters, digiri after masters, ai shi kenan ai, da kuma masu ilimi. To mun kai mun ɗauka cewa ashe za a saurara, in ba a saurare mu ba manyan mu sun ba da. Muka kai kawai 28 ga wata sai muka sake ganin wata circular an turo mana, an yi scanning an turo mani. Sai dai mun biya wannan abubuwan da muka yi korafi na ɗaya, muka yi korafi na biyu. To kenan ita ma wancan ɗin da aka sanya mu daga na sama da mu, ita ma an watsar, kuma dai da wannan ka'idojin na cewa sai in ba mu ba da ba za a rihe. Kuma a wani tattaunawa a wajen wani taro da ɗan wata ƙasa ne ma, ɗan Ruwanda ne ke shugabanta, da manya-manya masu ruwa da tsaki a harkar ilimi, akwai 'yan jaridu a wurin, idan ƙarya nake sun sani, da na ba da kawai gudunmuwa ba kan wannan abin ba. A nan wurin mai girma kwamishina tsawa ta yi, me muke yi? Mun rena gwamnati, bayan ma duk bakin haure ne suke zuwa, 'yan wasu jihohi ne suke zuwa, ba su ba da haraji. To su 'yan wasu jihohi ba 'yan Najeriya ba ne ba? Mu ba mu a wasu jihohin. Gaban kowa ta faɗi wannan, ta yi tsawa. Na kau da kai, duk da cewa ni comrade ne, sai in mai da martani, in ari bakin Sanata Adams Oshiomhole, yadda aka haɗa ma'aikatan jihar Katsina wani kuɗin su a can baya, da ya zo a Labour House ya ce ya ba ku kuɗin ku, kuɗin uban shi ne. To ni ban ce kuɗin ubanta ba ne, ban ce makarantun ubanta ba ne ba. Ni ban yi wannan amfani da wannan yaran ba na Labour, sai na sadda kai, na yi shiru da girmamawa dan kan mu tozarta jihar Katsina a gaban wasu. Mai gabatar da darasin da muke nan ɗan ƙasar Rwanda ne, ta yi tsawa, ta yi maganganu, in na maida jihar ce muka lalata, jihar ce muka tozarta. To mu kuma masu ba da tarbiyya ne, shi yasa ko an zage mu sai mu yi haƙuri. To wannan shine dalilin haɗuwar mu a nan, kuma muna son mu sanar da al'umma an zarge mu cewa makarantun muna da cinkoso. Muna son yanzu an dawo mutane su je makarantun gwamnati da mai girma kwamishinan ilimi Zainab Musa Musawa, financial guru, a je a zagaya a gani ya makarantun gwamnati suke, ya cinkoson su yake, ya kayayyakin gudanarwar su yake, ya karantarwar take. Sannan al'ummar jihar Katsina su tari ɗalibanmu a hanya, ban ce makaranta kaza ba, a tara, tunda an ce 'yan sakandare ne kawai ke koyawa, muna da duk wanda ba su kware ba, a tari yaranmu. Kila har yaro ya kai aji 4 a secondary school bai iya rubuta sunan shi ba, bai iya karanta turanci, bai iya karatun Hausa ba, kuma baban saboda shi ma duk daƙiƙai ne, duk iyayen da suke kawo mana gaba ɗayansu su ma duk ba su sani ba, ya suna kawo inda ba ingancin ilimi. So sai a gwada, muna son a gwada, al'umma ta gwada da yaranmu da yaran makarantun gwamnati. Kuma kada a manta, ba muna suka makarantun gwamnati ba, ni ɗin da makarantun gwamnati ne lokacin da suna da tagomashi, suna da inganci. Yanzu ya abin yake? Duk mai hali da idan ya ci abinci, ko za ka iya cin garin rogo ne, sai ka rage wani abi don ka kai yaranka inda ya samu ilimi. Mu a ƙungiyarmu muna cewa duk wanda ya buɗe makaranta ya rihe ƙohohin gidan yari. He who opens a school closes a door to prison. Muna rage banditry da ake fama. Duk wanda ya ilimi ko bai samu aiki ba, bai ɗauka bindiga ya koma daji. Muna ba da tarbiyya, civic education muke koya a Central Market, ba mai koya girmamawa. In fact, kafin ma mu buɗe makaranta sai mun yi taken Najeriya. Yanzu idan kila na je hukumar ilimi na tsare gate na ce kowa zai karanta sabuwar national anthem, kila ba kowa zai yi ba, amma a ce kowace private school a ce sabon national anthem, ba sai an ce sabuwa ba, take za su yi national anthem ɗin da shi muke fara buɗewa ma da shi, wanda ba a buɗe a sauran wuraren, asibitoci masu zaman kansu, kasuwanni, su Central Market ba su national anthem. Mu abin da muke koya kenan, mu koya civic education, mu koya kishin ƙasa, mu koya shin wannan lokacin aka cire tallafin mai, Da aka tsananta rayuwa, da ake fama da rashin tsaro, da ake fama da karewar darajar naira, abinda za ka sa da naira 10,000 shekara 4 baya, yanzu 100,000 ba ta sai maka. A wannan lokacin ne za ka ƙara haraji ga makarantu masu zaman kansu? Ka ƙara haraji ga makarantu masu zaman kansu, baka ƙara ma kasuwa ba, baka ƙara ma asibitoci masu zaman kansu ba, baka ƙara ma tashoshin mota ba. Sannan kuma su baka hana su ba. Central Market muke juya musu kaya, hotel muke, abin ga gidan waya muke zuwa mu sayo takardu, tunda ko takarda ko dasta ta goge allo ba a bamu, zuwa muke mu sayo a bookshop. Baka je ka ci masu su kara mana kuɗi ba. Rijista naira 300 muke sayan ta. Wannan watan da na je in sai ta makaranta ta 500 biyar da ɗaya. An yi an ƙara man 200 kan abin 300, amma ni an ce kan ƙara ko naira, saboda ba mai makaranta ba wan Allah. Mun gode.